An yi walƙiya kashi na 40. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba ƙaramin tashin hankali Ummu ta shiga ba saboda irin kukan da ta ga Fatima tana rusa. Ta ƙara rungume tana faɗin, "Me aka miki? Menene? Faɗa min kowa shi sai na tabbatar ya zubar da hawaye kamar yadda kika zubar." Kuka kawai take tana ƙara ƙanƙame Hajiya Zainab. Juyowa Ummu ta tana wa Ahmad kallon tambaya, da ƙyar ya sauke numfashi ya ce, "Ummu, wallahi ban san me ya faru ba, kawai dai na ga Fatima ta fito hall ɗin. A yanayin da ta fito na san akwai wani abin shine kika biyo bayan mu, kuma ni ba ta yi min wani magana ba ma." Ajiya zuciya Ummu ta sauke daidai nan babbar ƙawarta ta shigo da motarta. Wajen da sauri Ummu ta ja Fatima a hankali har sun fara tafiya. Ta jiyo ta kalli Ahmad, "Je ka kawai, bari mu je gida." Wajen motar ƙawarta da suka ƙarasa daidai nan ta sauke glass ɗin mota, ta sha kwalliya ita da yaranta 'yan mata guda biyu. Cikin fara'a ta ce, "Ranke daɗe, mu je ciki ko?" "A'a, mu je gida kawai, ku sauke ni ta babu lafiya." Ɗan leƙo da kanta tana kallon Fatima da ke faman shekar kuka kafin daga bisani ta buɗe wa Ummu ƙofar mota suka shiga ta ja motar zuwa gida. To shi ko Yarima a ɓangaren shi kan idon shi Ahmad ya shigo cikin hall ɗin shi kaɗai ba tare da Fatima ba. Wani irin ƙugi cikin Yarima ya lokaci ɗaya fargaba da tsoro ya ɗarsa a cikin zuciyarsa. Wasu irin zufa ne suka shiga kyaryo masa ta ko ina. Duk da sanyi esin da ke cikin hall ɗin saboda tsabar haɗuwarsa ta cikin dumlight ɗin inda suke zaune, kallo ɗaya zaka yi Yarima ka sai na cikin ruɗani. Minti minti yake share zufar da ke tsatsafowa a fuskarsa. Dan kallon sa Dijama ta haɗe da ɗan narkewa a jikinsa tana kallon sa cike da kissa ta ce, "Lafiya dai ranka ya daɗe, me ke faruwa? Na ga yanayinka kamar kana cikin damuwa, menene faɗa min?" Yadda ta yi magana kaɗai sa jikinsa mutuwa take ƙara nutsa a cikin tsatsar sha'awarta. Har bai san lokacin da ya sa hannu ya ɗan shafi gefen fuskarta ba. Take wajen ya ɗau sowa, hasken kyamarar kawai ke gifta a wajen. Bakin Hajiya Rahina ya ƙi ruwa saboda daɗi don waiga ta gefen Hajiya ba ta raɗa mata a kunne. "Turaren Baba Sudan ya yi aiki dan banza, dan banza, kin ga yadda yake lumshe ido?" Girgiza kai kawai Hajiya Babba ta sake sauke murmushi cike da ƙasaita ta ce, "Faɗa da aljani babu daɗi Rahina. Mun yi da manyan shi ma balle shi ƙaramin alaki. Kaɗan kenan sai ya kusance ta ya je da yadda take ma sannan idan har ta sha ruwan daɗin nan na Baba Sudan an gama, sannan sauran haɗe-haɗen a can zai yi abinsa. To daga nan labari zai canza domin shi da wata mace har abada, kuma balle tsintacciyar mage shegiya yar gaba da Fatiha." Wani irin dariya jari na take tana jinjina kai cike da nishaɗi. "Kin ga idan ta mallake shi kenan sai mu ga ta tsiya. Sannan burin mu bai wuce ta haifa sarki magaji ba kafin ta sheka dan banza lahira." Jinjina kai Hajiya Babba ta ƙara ƙasa da kanta kaɗan. "Yadda ɗana ya baƙunci lahira, wallahi sai Kabir ya baƙunci lahira. Kisa mai sauƙi Dijama za ta yi mishi wanda har abada babu wanda zai san cewa ita ce ta kashe shi." Dan murmushi kawai Hajiya Rahina tana jinjina kai tana ayyana abubuwa da dama a cikin ranta. Duk wata natsuwa Yarima baya cikin ta, ya rasa abin da ke mishi daɗi. Allah Allah kawai yake a tashi daga wajen fati din. Wannan kenan. To a ɓangaren Fatima ko kuka sosai take tana mayar wa Hajiya Zainab abin da ke faruwa. Ta ƙara shi magana da faɗin, "Na haƙura da auren sai an har hakan shi zai sama min farin ciki, domin a bisa alamun sun nuna yana auren ta zai manta da alƙawari na. Zai manta da wata Fatima Mareniya wadda ya yi wa alƙawarin kasancewa da ita har a ƙarshen rayuwarta. Gara in haƙura Ummu, tunda ni ba da sauran gata." Ta ƙara shi magana hawa yana gudu a fuskarta. "Babu ranar da zan huta kenan, tunda na taso nake cikin wahala har yanzu ina cikin azaba. Daga wannan sai wannan, shi kuma wanda nake so ya fara canja min." Ta rushe da kuka mai ban tausayi. Ita kanta Hajiya Zainab sai da kwallar ta mata a idanuwa. Fatima na tsananin bata tausayi, kalamanta suna canja mata ƙwaƙwalwa. Sai duk ba wani abu ya kawo hakan ba, har da kishi da ta fahimci yar tana da shi. Janyo Fatima ta jikinta ta rungume ta shiga share mata hawaye. "Ki shiru ki kwantar da hankalin kin ji, Allah gatanki ni ce gatanki. Ko Kabiru ya juya miki bayani ba zan juya miki ba, kin ji yarinyar nan?" Dago kai ta idanuwanta na zub da hawaye, Hajiya Zainab ta sa hannu ta share mata hawaye. Zuciyarta ta yi rauni gabaki ɗaya, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ki shiru ki daina kuka, babu wanda ya sayar baki da Kabir. Yadda Allah ya haɗa ku, idan sun san wata ba su san wata ba, kin ji ni zan yi musu abin da zan shayar da su mamaki. Zan tabbatar musu da cewa duk sammakon su to wani a hanya ya kwana. Ki kwantar da hankali ki, zan kwatar miki yancin ki, sannan ke ma zan baki damar da zaki kwaci yancin ki da hannunki. Duk abin da suka miki zan wargaza shirin su a daren yau zuwa gobe." Kallon mamaki kawai Fatima take bin Umma da shi tana tunanin yadda za a yi ta wargaza musu shirin su. Bayan alamun sun nuna wasu abubuwan da Yarima yake yau kaɗai tamkar mara hankali wanda ya sha wani abu ya nuna an riga da an asirce shi. Ta yaya Ummu za ta warware asiri cikin awanni bayan washe gari da safe ƙarfe 9 na safe sunan Yarima ango? Wasu zafafan hawaye ne suka shiga gudu a idanuwanta, tausayin kanta ya lulluɓe ta. Ga wani irin soyayya sa ke ɗawainiya da ita, duk bugun da zuciyarta za ta haɗe da numfashinta, sansa ƙaruwa yake cikin zuciya. A jiya zuciya ta sauke yayin da Hajiya Zainab ta kafe ta da idanuwa.
Tausayin yarinyar na ƙara sassan jikinta. Dafa ta ji jikinta yayi zafi rauro, alamar zazzaɓi na son kama ta. Fatima, tashi ki cire kayan jikinki, ki wanke fuskarki, ki zo ki sallah, kin ji? Tunda ba a yi isha ba muka tafi wurin dinner din. Na san baki ba ko? Jinjina mata kai Fatima dai, sanan ta zare jikinta daga rikon da Hajiya Zainab ta yi mata. Ta miƙe jiki babu ƙwari ta nufi toilet. Umma girgiza kai kawai take haɗe da tausayin ƙaramar yarinya kamar Fatima wadda take fuskantar kadarori kala-kala. Miƙewa Hajiya Zainab ta ganin Fatima ta shiga bayi yasa ta tuna da bakinta da ke falo. Da sauri ta miƙe tana faɗin, "Asha, asha Hajiya, na bar ku a falo, na zo lallashin ɗiyata ne." Dariya kawar umman ta ce, "Babu damuwa Hajiya, ai ni ba baƙuwa bace ba." Kallon abincin da aka je musu Hajiya Zainab ta, "Ba ku ci abincin ba Hajiya?" "Wallahi mun ƙoshi, sallah za mu yi ma mu tafi." "To ku shiga wancan ɗakin, akwai toilet, sai ku yi alwala. Wallahi hankali na duk ba a kwance ke ba, an kunno yar auta ta wuta. Ga autar tawa da shegen rigima." Wannan kenan. Sai wajen ƙarfe 9 Sajiya babba suka shigo gida, hayaniya ta kace mai cikin harabar gidan inda 'yan matan amarya ke fitowa daga cikin mota suna yau hanyar gidan Hajiya Zainab inda suka ajiye kayan su. Gana haka yasa Fatima saurin gyara fuskarta duk da kumburin da idanuwan da suka yi. Bubbuga ƙofa suka shiga yi, da sauri ta sako daga kan gadon lokacin Ummu ta bi kawarta ta yi mata rakiya. Ta fito ta buɗe musu ƙofa. Suka shiga ciki. Fa'iza ta dubi Fatima ta ce, "Malama, sai ki tafi babu ko sallama? Ganin fitar ki kawai fa muka yi." Karɓe zancen Tima Dola ta da faɗin, "Ai maki gani ya kauda idanuwansa, domin irin soyayya da DJ suka nuna duniya yau, dole duk wani makiyin su ya bar wajen wanda ba zai iya gani ba. A hayye, yau mun ga soyayya har wani narkewa DJ take a jikin Yarima, gaskiya sun dace sosai," cewar Sunita tana wurga Fatima harara. Sororo Fatima ta tsaye tana kallo da sauraron ikon Allah yadda suka zubo zancen tafkar suna jiranta. Zuciyarta babu daɗi, amma ka ta daure ta cije ta ce, "Ai soyayya gaskiya ita ce soyayya da ake keɓewa ana yin ta ba don ganin idon mutane ba, dan su tafi da abin faɗa ba a baki ba. Ya zama son a sani kenan irin wannan, domin ko ibadar Allah ce kai ta dan ganin idon mutane, to inda kai ta a nan zaka bar ta. Saboda haka tafiya ta tana da nasaba da kishina da mijina yake gudun kada wani ya kula ni kafin ya mallake ni, in mallake sa matsayin ma'aurata." A mafarki zaki mallake shi Fatima, domin dan asali sai yar asali, ba tsintacciyar yar kwararo yar rikon gwamnati ba, tsohuwar yar ta'adda wacce ta yi kwana da kwanaki a kurkuku, cewar Dijama tana murmushi. Ta kai shine ya rufe Fatima wadda take take ta ji wani jiri na shirin ɗibarta saboda cin mutunci da Dijama ta yi mata cikin mutane. Ko da yake ba laifinta ba ne ba, dama Yarima munafunta ta yake, yana zagayawa suna soyayya tunda ya kasa controlling kansa cikin mutane. Hawaye ne ya taru a ramin idanuwanta, amma sai ta daure ta juya ba tare ta ce komai ba. Har sai ta shiga ɗaki abin ya ciwo ta fito fuskar ta ba walwala. Lokacin suna zaune suna kallon har gefen Dijama Fatima ta karasa ta zauna gefen kujera. Ta watsa mata manya-manyan jajayen idanuwanta wanda sai daga gaban Dijama ya faɗi. Ta ɗago kai tana binta da kallo. Dab da fuskar ta Fatima ta sa fuskar ta soma magana. "Ki tabbatar da duk ranar da aka ɗaura min aure da Kabir, kishinki kashinki ya bushe da duk wani wanda ya goya miki baya kike yi. Duk ku shirya ku ɗaura ɗamarar faɗa da ni, domin ku bar gani na a haka abin da na ƙudura a raina sai ya daɗe yana baku mamaki. Ni da ke sai mun zama tamkar damusa da 'ya'yan kura. Ki kiyaye ga mona da ke, domin 'yar karuwa sai ta miki abin da baki taɓa tunani ba. Sai na tabbatar miki da tabbas ni 'yar karuwanci, a nan ne za a bambance mowa da bura a wajen miji." Kallo kawai suke bin Fatima da shi, kowa fuskarsa shaye da mamaki. Ɗagowa Dijama ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali. "Idan na baki damar shiga gidan kenan ko, duk da ke kike wannan furucin?" Miƙe Fatima tana taku ɗaiɗai, duk suka bi ta da kallo kamar wata TV. Gashin kanta na lilo a bayanta yadda ta yi fakin ɗinsa da ribon. Ta hanyar ɗakin ta aka turo ƙofa. Bilkisu sai ta yi satar hanya, ganin su Dija mai sa ta yi tiris. Zuciyar ta shiga bugawa, da sauri ta zube a gaban Fatima tana faɗin, "Afuwar ranke daɗe. Kiran ki ya iso gare ni, ban samu damar zuwa ba ne ba, sai na karasa aikin da nake wa Hajiya a cikin gida." Kawai da kai Fatima ta tamkar ba za ta ce wani abin ba, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ke ta shafa, amma ki sani ba za ki bar gidan nan ba sai kin ƙara samun duk aikin da nake shirin saki. Dan magaran dalilin da zai sa na kira ki tun rana ki min aiki ki zuwa ba. Ki shiga kicin, akwai wanke wanke ki yi kafin in zo." Da sauri Bilkisu ta ƙara rusuna, "An gama ranke da ina tuba." Kallon ta kai ci Kausar ke bin Bilkisu da shi, sanan ta taɓa Dijaba ta ce, "Wai saboda tsabar wani rani irin na wannan shegiyar, wai har baiwar yajiyar mu take kira ta sa ta aiki? Ta samu waje ne." Yunkura Dijama ta, "Ku tashi mu je, ba zan iya ci gaba da ganin kayan takaicin nan ba." Dukkan suka miƙe suka shiga fita daga gidan. Fatima da ke ɗaki wajen 10 saura tana jin sawun fitar su ta fito, da sauri ta kalli ƙofar ɗakin da suka bari a buɗe, ta rufe ta dawo ta yi kicin.
A tsaye ta samu Bilkisu kawai sai ta fashe da kuka ta rungume ta. "Yar uwata, ina cikin matsala domin Kabir ya juya min baya, baki ga abubuwan da yake ba. Jiya har ce min yake wai daɗin abin yana da wata." Kuka sosai Fatima ke a jikin Bilkisu, wanda ita ma hawaye ne ya wanke mata fuska. Da ƙyar ta lallashi Fatima suka dawo falo, ƙasan kafet suka zube. Rike da hannun juna suke. Bilkisu ta ƙare matse hannun Fatima ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, nan da ɗan lokaci ne, amma maganar gaskiya ke ce a zuciyar shi. Kawai sun yatsu bibancin su ne sun janyo ra'ayinsa. Miƙe da addu'a kawai, kin ji?" Share hawaye Fatima ta ƙara duban Bilkisu da kyau. "Ƙarya ne wallahi, dama can ina son ta, munafurci ne irin na ɗa namiji, kuma zan bashi mamaki domin zan samu miji in yi aure in share shi, dan ba zan yarda a nakasa ni ba. Shi da ya ji zai iya ya je can su daddatsa naman sa ba babu ruwa nan. Idan kika ce haka, kin yi wa Allah butulci, kin yi wa Yarima butulci, don babu wanda zai yi jihadi irin yadda ya a kanki. Kar ki manta irin wahalar da ya a kanki, ya ƙi ci ya ƙi sha, ya rabu da kowa, cikin ku har da iyayensa. Haba Fatima, ki masa uzuri mana, baya cikin hayyacinsa fa." Take jikin Fatima ya sanyi, amma can ƙasan zuciyarta tana jin haushi da takaicinsa. Ga wata sansa da ke daɗa ruruwa a zuciyarta. "Ni bari Umma ta dawo ma in faɗa mata ta nemi makaranta ta saka ni kawai, kuma ni ba zan sake bin ta kansa ba, dan na san ba lalle ma ya ƙara nema na ba." Murmushi kawai Bilkisu take tana kallon yadda Fatima ke jaraba su sosai saboda tsabar kishi. Da ƙyar Bilkisu ta lallashe ta da kalamai masu daɗi. Aka suka shiga hira can, aka suka shiga hirarsu ta daban. Wannan kenan. Wai Hajiya, kin ga yadda yarinyar nan take zuba mulki daga samun yancin ta har ruwan iskanci take, wai har da kiran bai Bilki bai warki ta sa ta aiki. Ba ki ga yadda Bilki take Bilki jikinta yake rawa ba saboda tsabar tsoronta da take ji. Duk wannan kafafar da take da jin kai da sabon iskanci da take ba su kamace ta ba, saboda a nan da rana tsaka. Uwarta ba mai sarauta ba, ubanta ma ba mai sarauta ba, karewarta ba ba a san danginta ba, ko kiristoci ne ba ba a sani ba, amma take wannan iskanci. To kashinta ya bushe tunda Kabir ya fara shigowa hannu. Sannan tunda ta fara mu'amala da Bilkisu, to da ita zan yi amfani wajen haɗa mata tugu, dan wata rana sai mun yi abin da mai martaba zai sa a rataye ta ba tare ta ji kamshin auren Kabirun ba. Dukkan suka saka dariya ƙasa ƙasa. Miƙewa Hajiya Babba ta da takunta na takama ta buɗe durowa ta ciro gorar ruwa da suka ajiye ta miƙa Dijama. "Karɓi wannan ruwan, Baba Sudan ne ya ce ki shanye shi tas, ki shafe fuskar ki, sai dai wani ba Kabiru ba. Dan gobe iwar haka kin zama sarauniya." Hannunta har rawa yake wajen karɓar gora ta buɗe. Zuciyarta fara ta kwankwaɗe ruwan ta shafe fuskarta da shi. Karfe 9 na safe za a ɗaura auren, wanda daga shi sai kuma auren Kausar da Afnan insha Allahu, ba dai shegiya ba a gidan sarauta. Daɗi ya ƙara kama Hajiya Rahina, wadda tun dawo wasu wajen dina bakin ta ya ƙi rufuwa. Wannan kenan. Yarima ko yana ɓangaren sa, duk minti 5 sai ya watsa wa jikinsa ruwa saboda abin da yake ji. Take maras ta ɗaure, ko rufe idon sa ya Dijama take yake tunanowa da ƙamshin turarenta. Yayin da ɗaya ɓangaren zuciyarsa ya tuna masa da bai ga Fatima ba, sai zuciyarta sai masa nauyi. Tunanin yadda za a iya faɗa wa Ummu Fatima bata dace bata tunanin da zai faɗa wa Ummu Fatima ta ɓace yake, don ya san akwai drama, amma tunanin da yake ya gansu da Abla ko tana gidanta. Ya tunanin zuwa gidan Ummu, amma ya ganta lokacin ta shiga fada wajen mai martaba. Allah ya sa ba magana batan Fatima ta je yi masa ba. Ya sa hannu ya shashe zufar goshinsa, sannan ya janyo jallabiya ya sa. Ya daga kai ya kalli agogo, ƙarfe 11 da minti 5 na dare. Haka ya zura takalminsa ya nufi gidan Ummu. Wannan kenan. Bilkisu, dare ya ki kwana a nan kawai, idan kika tafi tsoro nake ji Ummu har yanzu bata dawo ba. Ba ki ga gudun da Ummu ta ba ki gudun cewa Ummu ta san abin da ke tsakanin mu? Zan sanar da ita idan lokaci ya, ki kwantar da hankalinki. Ba ƙofa aka da sauri Fatima ta miƙe tana faɗin, "Ga mata nan." Ta hanyar ƙofar ta buɗe da sauri ta ja da baya, ganin Yarima a hargitse yasa ta mannewa a bango ta haɗe ranta tamkar ba ta taɓa yin dariya ba. Kallon mamaki yake mata kawai ta ƙarasa shigowa ciki na binta da kallo. Da ƙyar ya buɗe muryarsa a rishe ce, "Shine kika tafi ko?" Ciki da tsiwa ta ce, "Me zan tsaya in yi kuna soyawar kai da Amurka? Wai na baka wuri ne ka ji daɗi ka nuna duniya yadda kake son abarka. Ke ni ke tsiwa da rashin kunya, ina wasa da ke ne?" Ya ɗore fuskarsa yana watsa mata mugun kallo. Juyawa ta wuce wata. "Dan kin ga ina son ki zaki raina ni ko? Ya kamata ki san matsayinki a zuciyata, bai dace ki nemi raina ni ko ki wulaƙanta ni a gaban ƙawarki ba." Takaici ne ya rufe ta kawai ta fashe da kuka. Wato ma ya mata laifi amma ya zo yana mata masifa, lalle ya nuna mata tabbas shi din dan halak ne. Shigowa Ummu ta ɗauke da Sadiq a kafaɗarta, da sauri Bilkis ta je ta amshe shi, ta karɓi jakar hannun Ummu ta yi ɗaki da ita, yayin da Ummu ta bayan Yarima da mugun kallo. Ta juya ta ga Fatima na shishshikar kuka. Hanyar fita ta nuna masa, "Zo ka fita. Zo ka fita mun a gida, tunda abin da kai mata bai ishe ka ba, ka zo ka ƙara akan na da ko? Fita min a gida Kabiru kafin sassaɓa maka."
Shiru yana mamakin Ummu yadda ta sauya lokaci ɗaya take ƙaunar Fatima fiye da kowa. Takaici ne lulluɓe su ta masa rashin kunya, amma an bige da korarsa, to tabbas idan ya tafi sai ya hora Fatima, ba zai sake dawowa gare ta ba, dan ya fi ƙarfin korar kare. Juya ya cikin takaici ya ce sai da safe. Ya fita abinsa. Fatima ta bisa da kallo tana hawaye. Ki shiru ki daina kuka, duk sai na yi maganin kowane ɗan iska a gidan nan. Da ni suke zancen, ki ƙyale shi dan ya ga dama kare sake zuwa, sai an kai ki ɗakin shi. Shi ma idan an kai ki ya koro min ke. Sauran iskan na gama da su tunda na samu mai martaba za su ji result. Ta wuce wata ɗaki, Bilkisu na shirin fita. Ummu ta ce ta zauna su yi aiki da safe, dare yayi hakan dare yayi haka nan ta zauna ɗakin Fatima har biyun dare. Fatima bata yi bacci ba, tana kuka. Abu 10 da 20. Gobe Kabir zai angwance, gashi yanzu baya santa. Sai wajen asuba ya bacci barawo ya sace ta, haka ta tashi da safe jiki babu ƙwari, ga masifar ciwon kai. Da sassafe aka shirya Dijama aka sa mata alkyabba, ta yi kyau da ita. Wajen ƙarfe 8 gida ya ruɗe da busa da algaita ta ko'ina, manyan mutane da sarakuna kawai ke shigowa, yayin da aka buɗe babbar ƙofar fada inda a nan ne za a yi ɗaurin auren. Babbar riga da ya ciki Kabir ya sa ya yi kyau kamar wani babban mutum, maroƙa duk inda ya bi suna bin sa da kiɗa da kirari. Kuncin da yake ciki ya sanya shi kawai ya sa shi yake yaƙe kawai yake. Aka yi dinga shiga yana gaisa da mutane, haka ya raba ya shiga fadar ya cibis da mahaifin Dijamin. Ya sha naɗi ya dawo daga Egypt, har ƙasa ya tsuguna ya gaida shi, amsa cike da fara'a. Jama'a ne cike da wajen waɗanda 'yan kallo mutum mutum ne aminin sarki wanda ya zo tun daga wani gari. Sarki ya sa shi ya zauna a gefensa maimakon Galadima da ke shirin zama don ya miƙa auren 'yarsa. Damin kuɗi sarki ya miƙa aminin nasa, yana murmushi yana faɗin Allah ya sa alheri. Na aka fara gudanar da ɗaurin aure inda aka sanar da loudspeaker akwai wani ɗaurin auren wanda shi za a fara gabatarwa. A take mai sanarwa ya faɗa jama'a aka shiga gudanar da ɗaurin aure yadda musulunci ya tanada. Sai da aka ɗaura auren sannan mai martaba ya murmushi ya ce alhamdulillah, amini na babba na miƙa masa sadakin ɗiyata Fatima Mareniya Allah akan naira 500,000 wanda aka ɗaura da na Kabiru. Shine auren da muka fara ɗaura, jama'a ku shaida. Take mai shele shaida wa jama'a an ɗaura auren Kabiru da Fatima. Kallon kallo mutane ke dama shi Kabirun mata biyu zai aura. Cikin minti 5 aka ƙara yin shela da ɗaurin auren Dijama a karo na biyu da ɗan sarki Yarima. Nan maroƙa da makiɗa suka fara kiɗi tamkar jira suke aiko nan da nan guri har gitse. Galadima ya miƙe na faɗin ban yarda ban amince da wannan auren ba, matuƙar Kabiru zai auri shegiya ba zai zauna da ɗiyata ba, dole ya sake ta. Nan jama'a wuri ya ɗau hayaniya, sarki bai ce komai ba sai gaisa da jama'a da ya ci gaba da yi. Ya shiga bayar da kyauta ga waɗanda Allah ya ciyar suka zo ɗaurin auren. Yarima kuwa daskarewa ya a zaune, duk jama'ar da ke miƙa masa hannu kasa ɗago hannu sai ya miƙa. Yayin da waje ya kace da hayaniya Galadima da yayin da wuri ya kace da hayaniyar Galadima da kuma tawagarsa. Cire malin malin ɗin saye ya cikin gida, mutane 'yan kallo suka rufa masa baya. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.